أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ba mu damar kuma haɗuwa a wannan masallaci na Masjidu Ibadir Rahman a cikin wannan gari mai albarka, garin Gombe a arewacin Najeriya, a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Adda'u Waddawa na shehin malami Ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah ta'ala ya yi masa rahma, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan zai kasance shine majalisinmu na 25, 26 kenan. Tayyib, zai kasance majalisinmu na 26 a cikin wannan littafi wanda za mu ci gaba a yau da ke ranar 25 ga watan Rajab, bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan Fabrairu, watan biyu, miladiya ta 2022. Idan ba manta ba, malam yana cikin mana bayani ko kuma yana cikin kawo hujjoji da ke nuna cewa Allah ta'ala duk da faɗin rahmarsa zai yi wa waɗanda suka cancanci azaba, zai musu azaba. Yana kawo waɗannan dalilai ne don ya gyara kuskuren fahimtar da wasu suke da shi akan cewa su sun dogara ga faɗin rahmar Allah, wannan shi yasa sai suka sake jiki suna saɓon Allah, suna ganin cewa ai rahmar Allah, faɗin rahmar Allah ta wuce Allah ya tunanin ya azabtar da su ko Allah ya azabtar da su. Suna ganin saboda haka tunda su suna da imani, ko me suka yi ma, faɗin rahmar Allah ba zai sa Allah ta'ala ya azabtar da su ba. Shi ma ne malam yake ƙoƙarin gyara wannan kuskure akan cewa gashi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Alƙur'ani ma ya tabbatar mana ayoyi da dama akan cewa akwai wayanda Allah ta'ala zai musu uquba saboda sun cancanci uquba, duk da cewa wasu nusus suna nuna cewa sun yi musulunci, muminai ne, amma wannan ba zai sa cewa ya zama dalilin cewa Allah subhanahu wata'ala bai da rahma ba. Allah na da rahma, amma kuma cikin rahmarsa shine mai rahma kuma shine mai tsananin uquba, kuma ka haɗa duka shine kuma alhakimu, Allah ta'ala mai hikima, mai sanya abu duk inda ya dace da shi. An fahimci wannan ko? Muna cikin karanta dogon hadisin da na hadisin Bara bin Azib, Allah ta'ala ya ƙara yarda gare shi. Idan ba ku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari yanda ake cire rai in ran mumini ne, yanda mala'ika zai zo da sauran mala'iku da za su zo da za su cire rai har a kai sama yana ƙamshi, har Allah ta'ala ya sa a mai da wannan gangan abin nan ran a gangan jikinsa inda aka binne shi. Sannan mun shiga ɓangare na biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari in mutum fajiri ne ko kuma kafiri ne, in aka cire ransa, idan mala'iku suka zo cire ran da ƙarfin tsiya za su cire ran, saboda ran baya son barin jiki. Idan aka cire wannan rai aka yi sama da wannan ran, ana tafiya ana haurawa sama, saboda warin da ke fitowa daga cikin wannan ran zai sa duk mala'iku da suke saman da za a wuce da wannan ran suna masu faɗan maganganu marasa daɗi akan wannan rai, saboda na mutumin banza ne. Har Allah ta'ala idan suka iso sama, ko buɗe musu ƙofofin sama ma ba za a buɗe ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a dawo da ran wannan mutumin a gangan jikinsa. Mun karanta, amma dai ka fara daga nan, fatu'adu ruhuhu ila jasadi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله وحفظ شيخنا والمستمعين: فتعاد روحه في جسده ويأتيه ملكان فيجلسانه فيقولان له: من ربك؟ فيقول: ها ها لا أدري. فيقولان له: ما دينك؟ فيقول: ها ها لا أدري. فيقولان له: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول: ها ها لا أدري. فينادي مناد من السماء أن كذب عبدي، فأفرشوا له من النار وألبسوه من النار وافتحوا له بابا إلى النار، فيأتيه من حرها وسمومها، ويضيق عليه قبره حتى تختلف في أضلاعه. ويأتيه رجل قبيح الوجه قبيح الثياب منتن الريح، فيقول: أبشر بالذي يسوءك، هذا يومك الذي كنت توعد. فيقول: ومن أنت؟ فوجهك الوجه الذي يجيء بالشر. فيقول: أنا عملك الخبيث. فيقول: ربي لا تقم الساعة. وفي لفظ لأحمد أيضا: ثم يقيض له أعمى أصم أبكم في يده
مرزبة.
في يده مرزبة لو ضرب بها جبل كان ترابا، فيضربه ضربة فيصير ترابا، ثم يعيده الله عز وجل كما كان، فيضربه ضربة أخرى فيصيح صيحة يسمعها كل شيء إلا الثقلين. قال البراء: ثم يفتح له بابا إلى النار.
باب.
ثم يفتح له باب إلى النار ويمهد له فرش من النار.
طيب. Malam ya ci gaba da kawo mana hadisin Bara bin Azib cewa idan ya kasance mutum mai sabon Allah ne, kafiri ne ko fasiki, za a dawo da za a jefo gangan ran jikinsa, sai ya irga rayuwa irin rayuwa ta kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana dawo da wannan ran wa'anda fatu'adu ruhuhu fi jasadi, idan aka dawo da ran nan gangan jikinsa, fa innahu la yasma'u khafqa ni'ali ashabihi idha wallaw anhu, zai kasance yana jin takun mutanen da suka zo suka binne shi kafin ku bar makabarta. An dawo da ran jikinsa, yana jin takun kuma lokacin da kuke tafiya. Cewa ya tihi malakani, mala'iku bi sai su bayyana gare shi a cikin wannan kabarin. A wannan abin nan jami da na riwayat da Sheikh Albani ya kawo, sai ya zo da cewa shadidalin intihar, masu tsananin iya tada mutum da ƙarfin tsiya. Fayantahiranihi, sai su zungure shi su tada shi.
Wa yujlisanihi, sai su zaunar da shi. Fa yaqulani lahu, sai su ce masa: man rabbuka, waye ubangijinka? Fa yaqulu ha'in hahin, sai ce la adri, sai ihu, ce la, ya ihu na alaman cewa ya shiga bala'i, sai ce ai ban sani ba. Fa yaqulani la, sai su ce masa: ma dinuka, me addininka? Fa yaqulu hahin hahin la adri, sai ya fara ihu ya ce ban sani ba, ban sani ba. Fa yaqulani, sai su ce masa: fama taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, me zaka faɗa dangane ga wannan mutumin da aka aiko shi cikin ku? Fala yahtadi lismihi, kamar yadda zuwa wannan riwaya, ko tuna sunan ma ba zai tuna ba. Fa yuqalu, sai a bashi satan amsa a ce masa Muhammad, ko dai Muhammadu sunan shi. Fa yaqulu, sai ya ce ha ha ko ha'in hahin hahin la adri, sai ce ai ni ban sani ba. Sami'tu nasa yaquluna dhaka, ni ma naji haka mutane suke faɗa, suna cewa sunansa Muhammadu. Qala fa yuqalu, sai a ce masa la daraita wa la talaita, baka sani ba, baka nemi ilimin ba, bi ma'ana ka sani baka aiki da shi ba. Fa yunadi munadin minas sama, sai wani mai shela daga sama sai yi shela, an kadhaba abdi, ko kuma an kadhab, cewa ai ƙarya yayi, ƙarya kake yi. Duk wannan ai a duniya ka sani, da kai ake la ilaha illallah muhammadur rasulullah, da kai ake cewa Allah ɗaya ne, annabin Allah ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, da kai ake faɗa, da kai ake cewa mu ma musulmai ne, ko kuma aƙalli shayin kafiri ne, ai duk wannan kaji ana faɗa. Saboda haka sai a ce ƙarya yake yi. A wannan riwaya wai fa afrishu lahu minan nar, Allah ta'ala ya ce to saboda haka ku masa shimfiɗa daga wuta, Allah ya tsare mu. Waftahu lahu baban ilan nar, ku buɗe masa wata ƙofa zuwa wuta daga wannan kabarin, yana ga wuta nan za a buɗe masa ƙofar wuta. Fayatihi min harriha wa sumumiha, zafin wannan wutan jahannama sai iso, yana isowa gare shi a cikin kabari, da kuma iska mai zafi da ke kaɗowa daga wutan jahannama na iso masa cikin kabari. Wa yudayyaqu alaihi qabruhu, sai a matse masa kabarin nan nashi. Ku duba lokacin da aka binne mutum, ga wanda suka saba zuwa ko mutum ya taba gani dai inda aka yi binne mutum, zaka ga daidai iya daidai inda gangan jikin zai shiga nan ake sa shi. Wani lokacin ma za ka ga sai an ɗan kankara wani gurin kaɗan dan ya yi balance nan za a sa shi. Amma fa duk da haka za a matse masa wannan kabarin. Annabi ya ce hatta takhtalifa fihi adla'uhu, har sai da wato haƙarƙarinsa duk za su shiga cikin juna, haka za a matse shi a cikin wannan kabarin. Wa ya'tihi wa fi riwayatin wa yumathalu lahu rajulun qabihul wajhi, sai wani mutum ya zo masa, ko kuma sai a suranta masa wani mutum da zai bayyana gare shi. Wannan mutumin yana da munin fuska, qabihu thiyabi, yana da munin tufafi, muntinur rihi, yana da wari mara daɗi da ke fitowa daga jikinsa. Sai ya bayyana gare shi a cikin kabari. Fa yaqulu, sai ya ce masa, shi wannan bako da ya samu wannan mutumin a cikin kabari, sai ya ce masa abshir billadhi yasu'uk, sai ya ce masa albishirinka da abin da zai bata maka rai. Wannan uslubi ne na ƙara wato masa baƙin ciki. An aka ce albishir, albishirinka, ai farko abin da zaka tunanin cewa ai abin alheri aka kawo maka, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa ne akan kafirai cewa ka musu albishir sai cewa suna da azaba mai raɗaɗi. To irinsa ne wannan. Allah ta'ala zai turo wannan, ko kuma zai bayyana gare shi a suran ɗan adam, sai ya ce masa za a kunna wutan ne kuɗi.
Tayyib, sai ya ce masa albishirinka da abin da zai ɓata maka rai. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'adu. Gashi nan, ga ranan nan, irin wannan ranan nan da ake ta maka alƙawari, gashi nan ya zama haƙiƙa. Lokacin da ake karanta